Ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Gwamnan jihar Kaduna, Gwamna Nasir El-Rufai, ya ba da umarni a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗin takardun naira a faɗin jihar tasu ta Kaduna. Kuma sannan ya yi alƙawarin cewa dukkanin wani ɗan jihar tasu ta Kaduna ba zai taɓa yin asarar ko da sisi na cikin kuɗinsa tsoho na takardun nairorin ba. Kamar da yadda kuka sani, biyo bayan canjin takardun kuɗin naira na Najeriya da aka yi tare da ƙa'ide wa'adi na daina karɓar tsofaffin takardun naira ɗin a faɗin kafatanin Najeriya. Jama'a, musamman talakawa, sun shiga cikin wani yanayi na ƙaƙa na kaye da cikin samun wahalar babu sababbin kuma sannan babu tsofaffin takardun naira, duba da yanayin yadda mutane suka dinga yin gaggawa da tururuwa wajen kai tsofaffin kuɗin nasu banki saboda gujewa asara a wannan lokaci. Sai dai biyo bayan kai bankunan da suka yi a baya ga haka, an yi turka-turka inda wasu gwamnoni suka kai ƙara zuwa kotun koli, inda suka gurfanar da inda suka shigar da babban bankin ƙasa wato CBN ƙara kan a ƙara wa'adin daina karɓar takardun na naira. Sai dai wannan lamari ya ci gaba da dukan ɗumi ta inda kowane ɓangare na Najeriya ake fama da wahalhalun hada-hadar kuɗin na naira a hannun jama'a, musamman ma talakawa, ta inda babu su a banki kuma sannan babu su a hannun jama'a. Wannan lamari ya sa jama'a da dama na Najeriya sun shiga cikin wani hali na wahalhalu a 'yan lokutan nan da muka kasance a ciki. Sai dai a gefe guda kuma, Gwamna El Rufa'i ɗin na jihar Kaduna yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka shigar da babban bankin ƙasa wato CBN ƙara domin a ƙara wa'adin daina karɓar tsofaffin takardun kuɗin na naira. Sai dai biyo bayan haka, Gwamna El Rufa'in ya yi jawabin kan cewa shi fa ɗan ƙasa ne kuma mai biyayya ga dokokin ƙasa ne, amma dai yana kira da a ci gaba da karɓar kuɗin a kafatanin faɗin jiharsa ta Kaduna, kuma ya yi alkawarin cewa ko mutum ɗaya ba zai yi asarar ko da sisi na takardun naira ɗin tsofaffi ba a faɗin jihar tasa. A daidai lokacin da muke ƙoƙarin tunkarar sabon zaɓe nan ba da daɗewa ba, cikin 'yan ƙanƙanin kwanaki da suka gabato na zaɓen shekara ta 2023 da za a gabatar a Najeriya ɗin, wannan lamari na ci gaba da ɗaukan ɗumi ta inda kowa ya wasa wuƙarsa domin ganin cewa shi ne wanda ya lashe wannan zaɓe na shugabancin ƙasa a wannan lokaci. Sai dai biyo bayan wannan lamari kuma, jama'a da dama suna bayyana ra'ayoyinsu kan wanda ya kamata su zaɓa a wannan lokaci cikin 'yan takarar da suka fito, wato Atiku Abubakar Turakin Adamawa da kuma tsohon sanata kuma gwamna wato Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma ɗaya ɓangaren wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sai dai jama'a da dama kowa ya nuna ɓangaranci ta inda kowa yake bayyana ra'ayinsa tare da ganin wanda ya fi cancanta a cikin waɗannan gwaraza guda uku waɗanda suka fito takara a wannan lokaci na ƙoƙarin lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2023 a wannan lokaci. Sai dai a wannan lokaci dai, wannan lamari da ya faru na canjin kuɗi ya jefa kowa cikin halin ƙaƙa na kayi, kama daga talakawan ko har izuwa masu hannu da shuni ɗin na faɗin kafatanin Najeriya. Kamar dai yadda dai Gwamna El Rufa'i na jihar Kaduna dai ya tabbatar da cewa shi dai a faɗin jihar sa babu gudu babu ja da baya, kuma shi mai bin dokar ƙasa ne, amma yana buƙatar a ci gaba da karɓar tsofaffin takardun naira ɗin. Kamar yadda kuka sani dai, a jiya ne dai shugaba Muhammadu Buhari ya sanar da wata sanarwar cewa a ci gaba da karɓar takardun naira, amma iya ₦200 har zuwa wa'adin kwana 60, ma'ana wata 2 nan gaba kenan. Sai dai a daidai wannan lokaci dai jama'a da dama dai suna bayyana ra'ayoyinsu akan wannan lamari yadda ya kasance. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka domin sada ku da zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su waɗanda suke faruwa a kafatanin Najeriya, lungu da saƙo, da kuma ma har ƙetaren ƙasa Najeriya kamar da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai dai idan wannan ne karon ku na farko zuwa nan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Da kuma ka daɗe da mana subscribe, to ka taimaka kai mana comment, kai mana liking domin jin ra'ayoyinku tare da samun ƙarfin gwiwa na jajircewa wajen kawo muku sababbin labarai da ɗumi su da shirye-shirye a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.